Ummu Aimana, littafi na biyu, babi na ɗaya. A littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Inda duka duka nake ce godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa da komai da ya bani iko da dama na kammala littafin Ummu Aimana littafi na ɗaya har na shigo littafi na biyu. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga, ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har izuwa ranar alkiyama. A littafi na farko dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, don haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya a ci gaba da labarinmu na littafin Ummu Aimana, littafi na biyu, babi na ɗaya. Cike da farin ciki ‘yar Fillo ta shige gidanta. Tana shiga falon gidanta gaba ɗaya ta manta da su Ummu da suke gidan, sai yanzu da ta gansu ta tuno. Da sauri ta ajiye kayan hannunta ta nufe su. Ayya ƙanwata, ku yi haƙuri da Allah, na bar ku ku kaɗai, wallahi na manta ne. Ta faɗi haka lokacin da take ƙoƙarin ɗaukar ƙanin Ummu wadda sai kuka yake yi. Allah sarki, sannu da zuwa. Ummu ta yi mata sannu da zuwa, amsawa ta yi cikin sakin fuska, ta ja su zuwa ɗaki. Toilet ta shiga ta ɗebo ruwa ta yi wa ƙanin Ummu wanka wadda tun da ya zo duniya bai taɓa samun irin shi ba. Ta wanke shi ta naɗe shi a tawul. Tun kan ta gama naɗe shi ya fara bacci, ta kwantar da shi sannan ta ja Ummu zuwa toilet, ita ma ta yi mata wanka na haƙiƙa, ta tsefe mata gashin kanta, ta wanke ta, ta fito da ita, dukansu ta yi musu komai, ta haɗe su, ta shafa musu mai cikin ƙananan kaya da samo ma Ummu riga da wando wadda za su yi mata, ta bata ta sa. Shi kuma ƙanin Ummu mai gadi ta ba wa kuɗi zai siyo mata riguna har da famfas da safa da takalmi har da madaran jarirai. Kamin wani lokaci ƙanin Ummu ya fito fes a matsayin cikakken jariri mai cikakken gata. Ita ma kanta wanka ta yi, ta shirya cikin kaya na mutunci, ta dafa musu indomi suka ci, shi kuma ta daɗa dama mishi madara ta bashi ya sha ya ƙoshi, sannan ta goye shi. Bai jima ba bacci ya sake ɗauke shi, sannan tana ta goya shi. Haka zalika yar Fillo dai ita take komai, ta ɗauki waya ta ita take kula da ita, ta yi ta kira ɗaki ta kwantar da ita kan gado, shi ma ƙanin kwantar da shi ta yi kusa da Ummu, sannan ta bi su da kallo, idon tana zub da hawaye, tana matuƙar tausaya musu. Ai kuwa lokaci guda so da ƙaunar yaran nan tsantsa ya ratsa zuciyarta. Ta dawo falo ta ɗauki akwatin da Ayman ya bata ta buɗe, wani ihu ta sa ganin abin da ke ciki, kuɗi ne dollars. Ta juye su tana ƙirgawa, naira miliyan 2 ne cif cif kyautanta. Numfashi ta ja har kusan ɗaukewa ya yi, da ƙyar ta samu suka yi kokuwa ta ja numfashinta. Daɗi ne ya kama ta, ta kwashe kuɗin ta mai da su cikin akwati. Sai ta ga wata 'yar takarda ta faɗo, da sauri ta ɗauki takardan ta duba, complimentary card ɗin shi ya bata. Yar Fillo ta rasa abin da za ta yi, ta rasa inda za ta sa kanta don daɗi, don murna. Tabbas wannan Aiman ɗin ba za ta taɓa rabuwa da shi ba. Duk wuya duk rintsi sai ta mallake shi, musamman idan ta tuno da abin da ya wakana tsakanin su jiya, zai take kamar ta yi tsuntsuwa ta koma su maimaita. Sai kawai ta samu kanta da wani irin matsananciya mahaukaciyar soyayyar shi a ranta, wacce take fata ta kai su ga aure. Da la'asar ta ɗauki su Ummu suka shige gari, mota ta saya na miliyan 2. Sannan ta siyo su Ummu sutura mai kyau, duk wadda da duk abin da za su yi amfani da shi. Daga nan asibiti suka wuce inda ta kai kanin Ummu aka duba lafiyar shi, aka ba su magungunan da aka rubuta da nau'in abincin da ya kamata a bashi. Daga nan ta shiga kasuwa ta saya musu abubuwan abinci, suka wuce gida cikin sabuwar motanta da yake dama ta iya driving, mota ce mai kyau da ita ta iya, ba ta da mota ne kawai. To masu sauraro, yana da kyau mu san wace ce ‘yar Fillo, ya ainihin labarin ‘yar Fillo yake. Don haka mu ajiye batun Ummu Aimana, yanzu mu je mu binciko wace ce ‘yar Fillo, ina ga zai fi mana. To a cikin littafin Ummu Aimana, littafi na biyu, babi na ɗaya. Husna Adam cikakken sunanta kenan, asalinta ‘yar garin Yola ce, mahaifanta sun daɗe da sun rasu da daɗewa, su uku suka haifa a gidan, ita da ‘yan uwanta duka maza ne sauran biyun. Tun tasowar Husna ba ta jin magana, taurin kai a gunta ba a magana kamar bayan da ya goya shege. Mace ce mai matuƙar son mu'amala da maza, ga ta da mugun sha'awa, ko kaɗan ba ta da kunya. ‘Yan uwanta sun yi faɗa, sun yi faɗa, sun yi duka har sun gaji, amma ba ta ji sam. Daga ƙarshe ma da ta ga za su takura mata, sai kawai ta yanke shawara ta gudu ta shiga duniya, inda ta gudo ta zo Abuja da sunan karatu, amma sheƙi ayarta kawai take. Daidai da rana ɗaya bata taɓa zuwa makaranta ko da wasa ba, sai dai admission ake zuwa, saboda sai da admission ake zuwa, ita kuma ba ta da shi. Ƙarya ne ta wa ‘yan uwanta inda wai ta samu karatu domin ta gudu. Aiko tun da ta shiga garin Abuja Ko da wasa bata taɓa kama hanyar garinsu ba. Sim card ɗinta ma yadda shi ta yi ta sayi sabo gudun kar su neme ta. Husna kenan, wacce a halin yanzu sunanta ya koma 'Yar Fullo. To, takaitacce labarin 'Yar Fullo kenan. Don haka mu dawo labarin Ummu Aimana, littafi na biyu, babi na ɗaya. Ci gaba da labarin mu na littafin Ummu Aimana kuwa, suna isa gida Ummu sabida ɗoki ta sa aka fara gwada mata kayanta. Shi kuwa ƙanin Ummu sai wasa yake yi. 'Yar Fillo kuwa tana ta biye wa Ummu, sai gwada mata kaya take. Sun yi mugun shakuwa ba kaɗan ba a kwanaki 2. Cikin hakan ne Shema'u duniya ta zo gidan. Da far'a 'Yar Fillo ta tarbe ta, ita ko Shema'u hannu ta miƙa wa 'Yar Fillo ta ce, "In ji dumus, kyan alƙawari cikawa." Dariya 'Yar Fillo ta yi, sannan ta ɗauko ₦100,000 ta ɗora wa Shema'u a hannunta. Uwar ƙara ta suka rungume juna tana yi ma 'Yar Fillo godiya. "Me na godiya? Sai ka ce kyauta na baki, aiki kika min na biya ki. Ki daina godiya, ki daina gode mai." 'Yar Fillo ta faɗi haka cike da farin ciki. Daga nan suka soma hira akan ɗan sarki. Duk yadda Shema'u take son jin waye shi, 'Yar Fillo ta ƙi ta faɗa mata, sai dai kawai ta bata amsar da sauran matan suke bata, wato ɗan sarki ne. Shema'u bata so haka ba, amma ya ta iya, tunda dai ta samu abin da take so ta kawo, in ta je ta dawo, haka take cewa. Dare na tsalawa kawai ta musu sallama ta tafi. Da mamaki su Ummu da 'Yar Fillo ta ajiye a gidanta da sunan za ta taimaka musu. Har dare 'Yar Fillo ta kasa bacci saboda tunanin Aiman. Gashi tana so ta kira wayan shi, amma tana tsoro kar ta yi laifi a gunshi. Haka dai kawai ta yi wa su Ummu wanka, inda bayan sun ci abinci ne ta kwantar da Ummu ta goya ƙaninta da yake ba shi da rigima yanzu, in ya ci ya ƙoshi sai dai bacci. Haka ta yi ta jijjiga shi har ta samu shi ma ya bacci, ta kwantar da shi a tsakiyar su ta shiga ta kwanta ita ma tare da tunani game da kewar Aiman. A cikin dare wayanta ta farkar da ita daga kiran da ta gani, kamar kar ta ɗaga sai kuma ta ɗaga. Muryar da ta ji ne sa ta miƙe ba shiri bacci ya fita ta furta, "Prince Aiman." Daga can ɓangare ya fara magana cikin isa da gadara ya ce, "Wani irin abu ne haka? Nufin ki wato yau ba zan yi wasa da ke ba kenan ko kuma menene?" Cike da tsoro da razana 'Yar Fillo ta ce, "Ranka ya daɗe, kai haƙuri, tuba nake. Kai ne ka ce ba a kawo maka ziyara sai ka yi gayyata, shi yasa ban zo ba." Ya yi tsaki sannan ya ce, "To nan ba na kuma menene ya hana ki kira? Gudun kar ki yi laifi ne yasa baki kira ni ba ko? Good, ka canka daidai. To laifin da kike gudun dai kin yi shi. Na baki nan da minti 30 ki zo gida, ina jira in ganki a gabana. Kar minti 30 ya cika baki zo ba." Bakin 'Yar Fillo har rawa yake ta ce, "Na gode, ina son zuwa gurinka, sai dai kawai wata amana ne a hannuna yanzu, ba zan iya fitowa na bar su su kaɗai ba. Da za a ɗeba min lokaci saboda ina buƙatar ku, suna buƙatar kulawata. Don Allah ka yi haƙuri, kar ka yi fushi da ni." Ɗib ta ji ya kashe waya, hankalinta in yayi dubu ya tashi. Miƙewa ta yi ta shiri ba tare da ɓata lokaci ba kawai, tabbas ba za ta iya barin su ta je gurin shi ba a wannan lokaci. Ko jiya ma bata shaƙu da su ba ne, amma a yanzu ɗan zaman da suka yi nan ta shaƙu da su, ba za ta iya fita ta bar su su kaɗai ba. Ƙanin Ummu ya tashi daga bacci ya fara kuka, ta zo ta ɗauke shi da sauri ta haɗa mishi abincin shi ta bashi ya sha, ta ci gaba da jijjiga shi. Kamar daga sama ta je ana buga ƙofar falon gidan. Tsoro ne ya kama zuciyarta saboda ta san ba su yi da wani zai zo ya taya ta kwana ba. A firgice ta fito da ƙanin Ummu a hannunta ta nufi ƙofar. Leƙawa ta yi domin ganin waye, bata ga kowa ba. Ta juya za ta koma sai ta ji an ci gaba da buga. Bakinta ɗauke da addu'a ta buɗe ƙofa. Sanye yake da ƙananan kaya wadda suka amshi zubin tsarin halittar shi. Prince Ayman kenan, ɗan sarki mai abin mamaki. Da sauri 'Yar Fillo ta matsa masa a hanya ya shige cikin falon, ita kuma ta maida ƙofa ta rufe ta bi shi zuwa cikin falo, jikinta sai rawa yake, fuskan nan ɗauke da mamakin ganin shi a gidanta. Zama yayi a ɗaya daga cikin kujerun ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana bin jaririn da ke hannunta da ido kamar daga baya kuma ya ce, "No wonder na ji kin buɗe da yawa, ashe mai jego ce ke, amma a gaskiya kin iya shiga bariki tunda har da ɗaki ka ajiye. Ina fata dai kin tanadi amsoshin da zaki bashi lokacin da ya girma ya miki tambayoyi game da waye ubansa." Hawaye ne ya fara bin fuskanta ta ce, "Wallahi Prince ba ɗana ba ne, hasali ma su biyu ne da yayarsa, ‘yar kimanin shekaru 10 tsananinta zuwa 11. Sanin kanka ne ko ‘yar shekara 25 ban isa na ajiye duka duka yarinyan shekaru na 25, ban isa na ajiye yarinya mai shekarunta ba. Kuma ni nan da ka gani Tausayi suka bani, taimakon su ne, ban san ma daga ina suke ba, don ko sunan yaron nan ban sani ba. Kuma in taƙaice ma, ba ma ban sani ba, ko suna yaron ba shi da shi, domin an haife shi, a ran da aka haife shi uwar shi ma a haukace take. Ƙanwar shi tana shi yayarsa shekara 10 take da shi. Aka zo a kashe su, shine ta ɗauke shi gudu take iya ƙarfinta. Daga nan ta kwashe labarin haɗuwarsu da Ummu ta faɗa mishi. Mu je na ga yarinyar tashin yayar tashi. Abinda Prince ya furta kenan. Miƙewa ta tana gaba yana binta a baya har zuwa ɗaki. Da shigar su ɗakin Ummu ta bararraje tana bacci, gashin kanta duk ya bazu akan fuskarta. Sanda idon shi ya sauka a kanta, gaban shi ne wani mugun faɗuwa tare da ja da baya cike da razana. Ya miƙe ya tattara gashin fuskanta ya maida ya baya, ya dubi fuskanta da kallo, still gaban shi na faɗuwa, ba don komai ba sai don kamannin Ummu da ya gani ne. Tabbas kamannin masoyiyarsa ne da yake gani, wacce yake ya ma alkawari ba zai taɓa kusantar wata ƴa mace a duniya ba sai dai ita. Kuma yau dai ya ganta, wacce yake jiran bayyanarta a gare shi domin su yi aure. Ita ce wacce ‘'yan uwan shi da mahaifin shi, wato wannan ya ce ga ‘yar uwan shi da mahaifin shi yake ta bashi labari, kuma yake fushi akan ya ƙi amincewa ya aure ta. Gaba ɗaya tunanin shi ya tafi, bai san lokacin da yake tunanin ba, bai san kuma inda yake ba, sai da ‘yar fillo ta taɓa shi. A tunaninta duk tausayi ne yasa ya tafi dogon tunani. Miƙewa ya sa tare da ci gaba da kallon Ummu Aimana. Sannan daga bisani ya miƙe ya amshi yaron da ke hannun ‘yar fillo yana kallo. Haƙiƙa yaron nan haka yake. Suka dawo falo, sannan ya ce, "A yanzu ne na amince da zancen ki, gaskiya kika faɗa, kuma na yadda kina da gaskiya da imani, wadda ban yi tsammanin zan samu hakan a tare da ke ba. A halin yanzu kin ƙara samun wani babban matsayi a zuciyata, kuma wannan yaro zan sa masa suna a halin yanzu insha Allah. Zan zama uba a gare shi, yayin da kuma kike mazaunin uwa a gare shi. Ki kasance uwa ta gari a gare shi, ki ci gaba da kula da shi. Ina so ki ba su tarbiyya ta gari, duka tarbiyyan da kika san za su tashi su zama abin alfahari irin taki, wadda za ki sha mamaki. In har kika yi haka, zan yi miki abin da baki taɓa tsammani ba. Daga yanzu duk wata ɗawainiya da ɗaukar nauyinsu ya dawo hannuna. Na miki alƙawarin hakan, kuma zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na inganta tarbiyyansu. Hakan kuma ba zai sa idan na ji buƙatar ki na neme ki ba. Don haka ki sani, ki kula da su tun da ga komai ina buƙatar kula da su. Ban amince ki shiga da wani ƙato cikin gidan nan ba a halin yanzu. Daga yau na hana, ba na buƙatar ki ɗauko wani domin biyan buƙatar ki. A duk lokacin da buƙatar ki ta taso, just call me, zan taimaka miki, amma ba zan taɓa zina da ke ba. Na yi alƙawari zan dai miki abin da zai kawar miki da sha'awanki a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Da fatan kin gane bayanina." Murmushi ta yi game da masa godiya da farin ciki da jin daɗi, saboda a ganinta haƙanta za ta cimma ruwa a yanzu. Huɗu ba ya yi wa yaron nan inda ya raɗa masa suna, wato Aiman Junior. Sosai yar fillo ta ji daɗin sunan, ɗaukar shi ta yi ta je ta kwantar da shi, sannan ta dawo gurin Prince suka shige ɗakinta inda suka aikata masha'arsu san ransu. Amma dai duk da haka bai kusance ta ba, wasanni ne sai da kuma har ila yau kuma bai cire kayan shi ba sam, sai da ya cire mata sha'awar ta sam. Haka suka yi ta yin abu ɗaya zuwa ƙarfe 4 na asuba ya bar gidan tare da alkawarin zai dawo da daddare. Lokacin da gari ya waye kuwa, dare na yi Prince ya zo, Ummu na bacci, sai dai Ayman Jiniyo ne bai yi bacci ba. Haka ya tafi ba tare da ya ganta ba. Washe gari ko yar fillo ta kai Ummu makaranta. Makaranta haɗaɗɗiya ne, ta sa ta Islamiyya suka je na boko. In ta tafi tun ƙarfe 7 na safe, to sai 6 na yamma za ta dawo. Ya yi hakan ne saboda ya rage mata zamanta tare da yar fillo. Kuma school dai gaba ɗaya sai da ya biya, tun daga primary school zuwa secondary school, sai da ya biya mata kuɗi. Lokacin da har za ta gama ya biya komai, babu buƙatan batun kuɗi. Ummu ta ji daɗin sa ta a makaranta da aka yi, godiya take ta yi wa ‘yar fillo, a zatonta ita ce ta yi mata. Tun daga wannan lokaci kuwa zaman Ummu a gidan ya yi karanci, koyaushe tana makaranta, dare na yi kuma za ta yi bacci. Rayuwa ta ci gaba da tafiya ga Ummu Aimana cikin kwanciyar hankali, ita da Jiniyo duk abin da suke so ko babu shi a Najeriya, to in dai har suna buƙata abin, Prince zai sa ko ƙasar waje ne a je a nemo ko menene kuwa. Babu in.
Inda za su nemi abu ba su samu ba. Babu abin da Prince yake so a rayuwa irin ya zo ya tadda Ummu ba ta yi bacci ba. Kawai ya kalli ƙwayar idonta yake son gani domin tabbatar da hasashen shi. Uwa uba kuma yana son ya yi magana da ita domin ya ji da wace kalma za ta fara masa magana, saboda masoyiyarsa da yake gani a mafarki akwai sunan da take kiran shi da shi wadda duk duniya babu wadda yake kiran shi da wannan suna sai ita. Sai dai duk zuwan da zai samu Ummu ta yi bacci. In kuma yana son zuwa da yamma, yanayin aiki ba zai bar shi ba. Ana cikin haka kuwa yake ta tunani, mu'amalar tsakanin shi da 'yar Fillo kan babu abin da suka fasa, abu sai gaba yake, sai barnan kuɗi kawai yake yi. Sanadin su in Ummu 'yar Fillo ba za ta iya faɗan nawa ta mallaka ba yanzu. Gashi Prince ya saya mata wani haɗaɗɗiyar gida a cikin garin Abuja ta koma, dama wadda take cikin nan haya take biya. A halin yanzu dai faɗin kyau da haɗuwar gidan ƙauyanci ne, saboda gama dan babu abin da babu, kai babun ce kawai babu a gidan. Ɗakin Ummu daban yake, na ƙaninta ma daban. An kashe ma ɗakunan nan dukiya ba ta wasa ba. Kwanci tashi aka ce asaran mai rai, kwanci tashi babu wuya a wurin Allah. Yanzu shekarun Ummu 2 kenan a gidan 'yar Fillo. Ya kasance ranar Juma'a ne, tana gida ba makaranta, da yake duk ranar Juma'a ba sa zuwa. Tsifa 'yar Fillo take mata, tana gyara mata gashin kanta saboda an jima salon za su je su yi. Sanye take a cikin riga da wando ja da fari mai tsantsayi ga wadda yake tirikwata ne, yayin da rigar armless ne, gashinta a daure da ribon fari da ja. Fatar ta nan ya yi kyau ba kaɗan ba, kafar ta sanye da wani takalmi shi ma fari da ja. Ummu Aimana kenan, baiwar Allah. Kyau dai kam iya kyau Ummu tana da shi, duk wani abin da ake kira kyau to tana da shi. Ga ya mace, duk abin da za a buƙata wurin ya mace mai taken kyau, Ummu Aimana ta mallake shi tun yanzu da take shekara 13 a duniya. Fitowa ta yi falon gidan nan nasu cikin tafiyar ƙasaita mai ɗaukar hankali, gurin ƴan Rufulla ta nufa wacce ke ƙoƙarin ɗaura wa Jiniyo igiyar takalminsa, amma ya ƙi tsayuwa sai wahalar da ita yake. Ummu na ƙarisowa hayewa bayan ta yi, wadda hakan ne tilasta wa ‘'yar Fillo sake shi, ta fasa abin da take ta riƙe ta cike da shagwaɓa cikin gurɓatacciyar Hausanta wacce kowa ya ji ya san Bafulatana ce tsantsa gaba da baya. Momi, har yanzu baki gama shirya Jiniyo ba, bare mu tafi da wuri. Ni fa kin san bana son ranan nan wallahi. Shi ma shegen shegen tsiya Jiniyon nan ya ƙi ya tsaya ma. Ta faɗi haka game da ɗaurawa dungurewa Jiniyo kai, wadda bai ma san tana yi ba, wasa yake ta yi tare da fidar shi a bayanta. La ila, wato kika zagi mai sunan Daddy? To ni babu ruwana, kuma sai na faɗa mishi kin zage shi. A gegece Ummu take kallon ‘yar Fillo, daga gani ba sai an faɗa ba, ba sai an faɗa maka ba, tsorata ta yi, bakinta har rawa yake gurin furta, "Dan Allah kar ki faɗa masa, wallahi ba zan ƙara ba, kuma dama kin gani ban taɓa maganinsa ba, za ki sa ya ce ba na girmama shi ko ni da ke haƙuri." Dariya ‘yar Fillo ta yi sannan ta ce, "To kar ki kuma zagin sa, kin ji?" Daga nan suka gama shiryawa sannan ta kwashe su a mota zuwa gurin salon. Akan hanyar su ta zuwa, Prince ya kira ‘yar Fillo a waya. Ɗagawa ta yi cike da farin ciki. "Ina kuma kika kwashi yara za ku je? Na zo gida duk bako na. Kin san fa bana son yawo." Prince ya faɗi haka cike da muryar da ke nuna babu ba shi da walwala. "Aya Prince, kai haƙuri, na je kai a mana salon ne saboda wani guri, ba wani guri muka je ba fa, salon ne ai mana." Kalmar da Prince ya shiga juyawa a bakinsa kenan, kamar daga bisani kuma ya ce, "Wace ce kuma ai mana? Ina kika samo? Ba Ummu kika ce mini ba, ba da ita kika tafi ba?" Dariya ta yi ta ce, "Allah sarki Prince kenan, to ai Ummu ce ai mana, sunanta kenan Ummu Aimana, wato Ummun kawai dai ka sani, ka santa da Ummu ne baka sani ba, Ummu Aimana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Kalmar da ya ta nanatawa daga bakin Prince kenan, ba dan komai ba sai dan tsananin mamaki da yake ji sunan masoyiyarsa wato Aimana. Yar Fillo ce ta katse mishi tunani tare da cewar, "Lafiya kuwa?" Da ƙyar ya furta, "Lafiya lau. Ko a ina kike, please nan da minti 30 ki zo, ina buƙatar ganin ki yanzu nan." Ya kashe wayarsa ba tare da ya jira abin da za ta ce ba. Hankali a tashi yar Fillo ta juya akalar mota zuwa gidan Prince, domin a rayuwarta ba abin da ke ɗaga mata hankali irin ganin Prince a cikin damuwa. Tana zuwa, da yake an santa gaba ɗaya yanzu, aka buɗe mata gate ta shiga. Tana fakin ta ɗauki Jiniyo a hannu, ta kama hannun Ummu suka shige cikin gidan. Tun kafin a haifi.
Uwar mai sabulu belbela take da farinta. Alhamdulillah. Don haka takaitacce ku yi haƙuri, wannan fa ba cikin labari ba ne. Dalili da ya sa kuka ji kuma na ce tun kafin a haifi uwar mai sabulu belbela ke da farinta. To alhamdulillah, Allah shi ya haska ɗan Hamza a duniya kuma shi ya saka ɗan Hamza a zukatan mutane, ba wai wasu ko kuma wani ba. Haka zalika kuma tunda Allah shi ya bawa ɗan Hamza, to ya riga ya bashi, babu wani wanda ya isa ya ƙwace. Haka zalika Allah shi ya wa ɗan Hamza sutura, to babu wanda ya isa ya tuɓe masa. Wallahi nan gani nan bari. Ban damu da kai ba, ka bi ka sa ni a gaba, ban san meye matsalar ka da ni ba, ban shiga harkar ka ba, kar ka shiga nawa, ba abin da ya dame ni da kai. Haka zalika ban yi zancen ka ba, kar ka yi zance na, ka yi abin da ke gabanka, babu ruwanka da harkata. A halin yanzu ba na son shashanci, ina harkana ba tare da damuwa da kai ba ko kuma ku ba baki ɗaya. Na san ku, ba sai mun kai da nisa ba, babu buƙatar kama suna, sabida duk abin da zan yi nakan yi abin da na ga ya dace da ni ne da kuma zaɓin raina. Ni nake zaɓa wa kaina abin da na ga ya dace da ni. Don haka kai harkan gabanka, tunda na san kai ne jagaba a cikinsu baki ɗaya. Lallai a halin yanzu kam na yarda da abin da ake cewa kunu labarin wuta kawai yake ji, to shi tsire kam a zahiri ya ga wutan. Duk mai sona na haƙiƙa, na gode, na kuma gode da ƙaunar da ake min. Haka zalika ne ma ina son mai sona, ina kuma fatan alkhairi ga duk wanda ya kamata. Ku kuma don Allah ku yi abin da yake gabanku. Ya kamata a ce kun daina, saboda kun yi abin da ku yi abin da zai amfane ku. Babu ruwanku da rayuwar wani. Shawari ne, idan ba haka ba kuwa ba sai na ƙarisa ba. Ku yi haƙuri da wannan ɗan bayani da na yi, saƙona ne na isar ga wasu, kuma na tabbata zai isa gare su da yardan Allah. Kar ku yi tunanin da ba haka ba ko ku wahalar da kanku wajen tunani. Waɗanda na yi domin su, su kan za su sani. Don haka babu abin da ya dame da mutane. Amma mutane baka shiga harkansu ba sai su shiga naka. Dama an ce ba a da gadon mutum, ana da gadon maganarsa. Don haka shawari, gyara kayanka ai ba zai zama sauƙe mu raba ba. Duniya kuma ba matabbata ba ce. Don haka kar ka ga dan wani ɗan uwanka na abu wadda ba daidai ba sai kai kuma ka ce za ka yi masa dariyar mugunta. In ka kalli abin gabansa kai dariya, wata ran abin gabanka zai sa ka kuka. Ko kuma mutum na abu, kai kuma kana zuwa kana ɓata shi, kana aibata shi a idon jama'a ko idon duniya. Kuskure ne babba. Idan ka yi hakan domin ka gyara kanka ne ko kuma don ka sa kanka farin jini ne gun mutane, to wannan kuskure ne. Ka nema daga gun Allah zai baka, ko kuma ‘yan kanzaginsa. Yana da kyau ku fahimci rayuwa tukun kafin ku yi magana. Yana da kyau kuma ku san abu kafin ku tsaya ku ce za ku yi magana a kai. Haƙiƙa na fahimta wasu kam sun jahilci rayuwa ne daga cikinku, yayin da wasu kuma ba komai ba ne sai tsantsar hassada da gaba ne kaɗai yake sa haka. To ku da kuka jahilci rayuwa, a shawarce shawari da zan ba ku shine ku koma ku samu ilimin tukunna. Ku kuma da kuka kasance masu hassada, to sai dai kawai in nemi kariya da kuma tsari daga gare ku. Har kullum fata na shine Allah ya min tsari daga mugun nufin ku a gare ni.
Saboda kamar yadda fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi mai maka hasada tsari zaka nema a gare shi, yayin da shi kuma maƙiyi in ka ja shi jiki to ƙiyayya tana iya komawa soyayya. Kun ga kenan bakin da baya ƙarya ne ya faɗi wannan magana manzon Allah. Tabbas maƙiyi kyautata masa zai sa ya soka, amma mai hasadanka kuma to babu yadda za a iya daina. Allah ka kiyashe mu sharukan 'ya'yan zamba. Ku yi haƙuri da wannan lokaci da na ɗauka. Duka duka nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya a cikin littafi na biyu. Sai mu je zuwa a cikin littafin Ummu Aimana, littafi na biyu, babi na biyu. Ai sauraro lafiya. Suna isa falon gidan kuwa, yar fillo ta ajiye su Ummu, sannan ta cige ɓangaren da Prince yake. Yana ganin ta miƙe yana murmushi ya rungume ta. Suka rungume juna, sannan yar fillo ta ce, "Prince, ka ɗaga min hankali, ban ɗauka zan same ka cikin nishaɗi ba." Murmushi yayi sannan ya ce, "Sai kuma gashi kin same ni akasin hakan ko? Ina kika bar su Aiman?" "Suna falo." "To mu je mu gaisa, don so nake zan fita." Dariya yar fillo ta yi sannan ta ce, "Wallahi Prince, kana da matuƙar rigima wallahi. Yanzu dama wai akan ku gaisa da Ummu ne shine kawai sa ka ce in zo da gaggawa haka? Wallahi na ɗauka ba lafiya ba." Dariya ya sannan shi ma ya ɗaga mata gira ya kashe mata ido ɗaya ce, "Laifi ne don uba ya so gaisawa da 'ya'yan shi? Rufa min asiri, ban ce laifi ba ne, mu je ka gaisa da kayanka." Tana kaiwa nan ta ja hannun shi zuwa falo. Dab da za su shiga falon, Prince ya ƙwace hannun shi daga nata. Juyawa ta yi tana kallon shi, murmushi ya yi mata, ita ma ta mayar masa da martani, suka ƙarisa shiga falo. Lokacin da suka shigo, lokacin ya yi daidai da Ummu da take wasan haziziya a falo da Jiniyo. Dariya yana juyo wanda za ta yi kuwa ta faɗa ƙirjin Aiman. Kwantar da kanta ta yi a ƙirjin shi saboda jirin da take gani. Ƙamshin turare da ta ji ne ya haddasa mata ɗagowa da sauri domin ganin waye shi ɗin ne kuwa. Shi ne mutumin da take gani a mafarkinta. Ƙamshin turaren shi ne na mafarkinta, ko dai ta ɗago ne domin ta tabbatar. Ɗago idanunta ke da wuya suka haɗa ido ita da shi. Bakinsu ne ya fara rawa wajen sun furta kalma a tare. Kalmar da ta fito daga bakunansu, Prince ya ce, "Hayati." Ita kuma ta ce, "Ƙurratu aini." Gaba ɗaya Prince ya rasa inda zai sa kansa, yayin da tsananin farin cikin da yake ciki na kaɗuwa ya yi mugun razana cike da mamaki da haɗuwa da hayatinsa, wadda ya bayan ya kwashe tsawon shekara 5 yana fama da mafarkinta, da ita yake kwana yake tashi kullum. So da ƙaunarta suna daɗa ɗawainiya da shi a cikin jinin shi. A nata ɓangare ita ma Ummu matuƙar mamaki ta yi, farin cikin ganin shi ta yi, saboda shekara 3 kenan tana fama da mafarkin shi, yana taimaka mata kuma yana ba ta labarai masu daɗi. Kullum sai ta yi mafarkin shi, bata taɓa faɗa ma kowa ba. Yar fillo ne ta katse su daga kallon ƙurillan da suke wa junansu. Da sauri suka ɗauke idanu suka akan juna, kowansu yana murmushi cike da mamaki. Yar fillo ta ce, "Ƙurratu, ƙurratu aini, Hayati kenan, dama kun san juna da jimawa." Murmushi Prince yayi, wanda tun da yar fillo take tare da shi bai taɓa mata irinsa ba, sannan ya ce, "Ke ma dai kin ji ki da wani zance. Na taɓa ganinta, ina na taɓa ganinta in ba yau ba? Suna kama ne da wata da kika ji na kira ta da shi, tana kama da wata yar fim ɗin da na kalla ne, fim ɗin Larabci ne. To kuma jarumar sunanta kenan Hayati, shine kika ji na kira ta da shi." Murmushi ta wadda ke nuna bata gamsu da bayanin nashi ba, sannan ta ce, "Haba, ni dai ko zan ce mana, amma ka gamu da Ummu, amma kaga Ummu ma cewa ta fa wani ƙurratu aini. Ni na san Larabcin da ake koya mata a Islamiyya shine take karrama ka da sunan farkon haɗuwar ku." Murmushi Prince yayi sannan ya ce, "Wannan gaskiya ne." Prince ya yi murmushi sannan ya ce, "Wannan gaskiya ne." Ranar wuni suka yi a gidan. Haka suka wuni. Da ta yi masa maganan kitso kuwa, cewa yayi ya hana su tafiya salon ɗin, sai dai a je a kawo kayan kitson ɗin, shi zai yi mata kitson ɗin, shi zai yi wa Aiman kitso. Dariya suka yi ba kaɗan ba. Dariya abin ya ba wa Rifillo, sai dan ta ƙure shi ta miƙa masa jakar kayan kitson Ummu. Ai kuwa kiran Ummu ya ta je kan kujeran da yake, ta kwantar da kanta kan cinyar shi, ya shiga kitsa mata gashin kanta. Ai kuwa ba ƙaramin mamaki abin ya ba wa ‘yar fillo ba, bakinta har harɗewa yake yi wajen yi masa tambaya, "Prince, ta ya aka yi ka iya kitso haka? Abin nan yana bani mamaki fa sosai naka wallahi, sai ka ce wani aljani." Sai da ya murmushi sannan ya ce, Ba abin mamaki ba ne ‘yar fillo, saboda shekara 5 na kwashe ina kitso, ina yin wannan kitson a mafarki na, wadda ko wasa ban ɗauka zan yi shi a zahiri ba.
Sai kuma gashi na yi shi. Wannan kitso da na yi wallahi ya ƙara gaskata min mafarki na da nake yi. Dariya sosai yar Fillo ta yi, sannan ta ce, lallai ka amsa sunan ka ɗan sarki mai abin mamaki. Ka ce mu a yanzu ba ruwanmu da salon, kawai dai muna tsefe kai mu nan kawai. Ta ƙarisa zancenta tare da dariyar da take yi. Ita kuwa Ummu Aimana duk inda Prince ya juya idanunta na kan shi, so take kawai ya mata irin hiran da yake mata a mafarki. Wani sa'in har bacci zantukan suke saka ta, shi ma idanun shi na kanta, so kawai yake ta masa shagabar da take masa in tana jin bacci a mafarki, sai kawai ta ce ya goya ta. Sannan da yake shi ya fi ta wayo, yana yi ne da system gudun kan yar Fillo ta ɗago su. Yar Fillo kuwa lokacin da ta ga Ummu na kallon Aiman, ɗauka ta yi don yau ta fara ganin sa, shi yasa take kallon nan nasa abin, sai bata ɗauke shi wani serious ba. Ba su bar gidan Prince ba sai bayan sallar isha tare da rakiyar Prince da mukarrabansa. To masu sauraro, na san dai kuna so ku san waye Prince kamar yadda ni ma nake so in sani. To mu je zuwa a cikin littafin Ummu Aiman, Ummu Aimana, Ummu Aiman, littafi na biyu, babi na biyu. To wai shin waye Prince? Aiman, Abu Aiman, cikakken sunan Prince kenan, saurayi ne ɗan kimanin shekara 30 ko da ‘'yan burbuɗi a duniya. Kai kai kai, da Allah ku ji fa, wai shekara 30 da wai ɗin saurayi. Ɗa ne ga Sarki Abubakar. Tun daga ranar da aka haifi Aiman, mahaifin shi ya mai da sunan shi Abu Aiman, shi yasa yanzu kowa da wannan suna ya san shi. Sarki da yake mulkar masarauta mafi girma ta faɗin ƙasar Najeriya, wato masarautar Kano. Abu Aiman adalin sarki ne mai tsoron Allah, yana da mata biyu, ‘'ya'ya huɗu. Da yake Allah bai bashi haihuwa da yawa ba, shi yasa yake tsananin son yaran shi. Hajiya Zaituna ita ce uwar gida wacce ake kira da Hajiya Babba. ‘'Ya'yanta uku ne duka mata, Zainab, Khadija, Hafsat. Sai kuma Hajiya Jamila wacce ake kira da Gwaggo Amarya, ita ce mahaifiyar Aiman, shi kaɗai Allah ya bata, kuma shine ƙarami a gidan saboda sauran duk sun girme shi. Gidan babu kishi a ciki, shi yasa gaba ɗaya kulawar Aiman ta koma hannun Hajiya Babba. Tana matuƙar son shi kamar ita ta haife shi, domin sai da ya wayo ya gane ba ita ta haife shi ba. Haka zalika sauran yaran Gwaggo Amarya tana nuna musu so ba kaɗan ba ta ainihi. Gaba ɗaya soyayyen 'ya'yan nan nashi haka suke a zahiri. 'Ya'yan nan duk sun yi aure, don haka shi kaɗai ya rage yanzu a cikin gida, sai kuma 'ya'yan yayyansa da suke gidan. Tun tasowar Aiman, mutum ne wadda bai san hayaniya ba kuma baya so ko kaɗan. Nan take hayaniya za ta ɗaga mai hankali. Yana da matuƙar son ƙamshi, nan take zai fara ciwon kai in har hayaniya ta dame shi. Mahaifin shi ya tura shi Oxford University ne da take Turai, ya yi karatu a can bayan ya gama primary school da secondary school ɗin shi a Najeriya. Zuwan Aiman Turai karatu bai lalata masa tarbiyyar da iyayen shi suka bashi ba, har ya gama ya dawo gida Najeriya babu abin da ya sauya daga ɗabi'un shi. Bayan ya dawo ne ya nuna yana so ya shiga aikin soja. Fafur Abu Aiman ya ƙi amincewa saboda a cewar shi in Aiman ya shiga aikin soja ana tura shi yaƙi, tsautsayi zai sa a je a kashe shi a can, shi kenan ya rasa magaji. Don haka shi bai amince ba. Duk yadda Aiman ya so ya shawo kan mahaifin shi, amma ya ƙi amincewa. Haka ne yasa Aiman ya daina cin abinci na tsawon kwanaki 2. Ganin Aiman na ƙoƙarin kashe kanshi da yunwa ne yasa Abu Aiman ya amince da buƙatar ɗan nan nashi, kuma ya tsaya masa har ya samu babban matsayi a gidan soja. Wannan kenan. Tun daga lokacin da Aiman ya fara aikin soja, mutum ne dama mai juriyar wahala, har mamaki yake yi ake ba abokan aikin shi kaɗai ba, don in yana aiki babu mai cewa daga gidan sarauta ya fito. Haka yasa ya dinga samun promotion har zuwa yanzu da yake riƙe da muƙamin kanal kanal kanal. An mishi transfer daga wannan jiha zuwa wannan jiha, kuma a halin yanzu da yake da dama duk inda aka kai shi yana abubuwa da dama. Daga ƙarshe dai aka janye shi zuwa garin Abuja, wadda har yanzu a can yake aiki. Aiman ba iya aikin soja kaɗai ko kuma mulkin mahaifin shi ya dogara da shi ba, ɗan kasuwa ne wadda a halin yanzu har kamfani gare shi guda biyu. Kamfani ɗaya ana yin takalma da jaka ne da kuma atamfofi, inda Allah ya albarkaci abubuwa na harkokinsa, shi yasa yake da tarin dukiya da shi ko shi kanshi ma bai san yawanta ba.
A ɓangaren addini, ɓangaren ilimin addini, Aiman mutum ne mai tsantsan riƙo da addini, baya wasa da ibada da sallah sam. Ko me yake, ana kiran sallah to zai waje zai yi sallah sannan ya dawo. Mutum ne mai matuƙar tsananin tausayin na ƙasa da shi, yana da tausayi domin a kowane irin yanayi, ko a hanya ya ga wani na buƙatar taimako, to sai ya tsaya ya taimaka masa. Ya kasance yau Juma'a, yau ne ranar da Aiman ya shirya zuwa ganin gida a garin Kano. Da yake shi bai fiye son tafiya a jirgi ba, shi yasa yake da masu tsaron shi mutum 22. Motocin da suke take masa baya guda huɗu ne, kowace mota akwai mutum biyar a cikinta, sai nashi wadda ke ɗauke da mutane uku, direba ne mai buɗe masa ƙofa, sai shi kanshi. Haka motocin nan suka jeru akan titi daga Abuja zuwa Kano, inda suke ta share gudu. Dab da za su shiga garin Kano ne, daidai wani titi da zai sada ka da garin kuwa, in ka wuce ƙauyen Gwarmai kaɗan, kamar an ce Aiman ya waiga, ya hango wata mata a kwance a gefen titi tana murƙususu, wadda ke nuna alamar ba ta da lafiya. Da sauri ya bada umarnin tsayuwa, babu musu motocin suka tsaya suka faka gefen titi. Da kan ya fita je inda matar ke kwance tana kuka. Sallama ya mata, da ƙyar ta amsa saboda halin da take ciki. Umarni yayi da a ɗauke ta a sata a mota. Nan take aka sata a mota da yake a cike yake zuwa cikin garin Kano. Kai tsaye asibiti aka kai ta, likitoci suka rufu akan ta. Kamin wani lokaci ta dawo nutsuwarta, inda ta buƙaci ɗaya likitan ya kira mata da ya taimaka mata domin ta mishi godiya. Da yake lokacin da suka kai ta Aiman bai tafi ba, don haka likita ya fito ya same sa. "Ranka ya daɗe, mara lafiyan tana buƙatar magana da kai." Ba tare da damuwan komai ba Aiman ya miƙe ya bi bayan likita zuwa ɗakin da matar take. Suna zuwa kuwa, shigansu ɗakin, matan na zaune kallon su. Likitan juyawa ya fice, yayin da Aiman ya matsa kusa da ita ya mata ya ƙarfin jiki. Da fara'a ta amsa, "Alhamdulillah, ya yi sauƙi. Na gode da taimakon da kamin, ba zan taɓa manta da kai ba. Lallai kai mutumin kirki ne wanda ya dace da abin kirki, saboda ba ni da abin da zan biya ka, sai dai kawai ka faɗa min abin da kake nema a duniya in taya ka da addu'ar samun shi." Murmushin jin daɗi Aiman ya yi sannan ya ce, "Na gode sosai da wannan yabo da kika min, kuma a zahirin gaskiya jin daɗin rayuwar duniya Allah bai rage ni da komai ba. Na farko ya bani komai, kuma ya yi ni musulmi, ya bani kyau, ya bani ilimi, ya bani mulki, ya bani ƙarfi da lafiya, ya bani dukiya, sannan ya sanya mini sonsa da ƙaunarsa a zuciyata. Kin ga kenan Allah ya min komai. Abu ɗaya da nake fata in samu a yanzu shine ya bani matar aure ta gari domin samun zuri'a ta gari. Na ƙarshe kuma shine ya sa in ajalina ya zo ya sa na mutu a cikin imani, shine kawai burina." Ya ƙarisa zancen yana kallon matar. Murmushi ta sannan ta ce, "Duk mutum na gari dole zai so nagartacciyar mace zai aura. Zan taya ka da addu'a. Na gode da karamci irin naku na bil'adama." Tana faɗan haka ta ɓace ɓat daga wannan gurin. A razane Aiman ya miƙe ya fara waige-waige, ashe dai aljana ce, babu ita babu dalilinta ta ɓata. Ai tashi ya da gudu ya fice daga ɗakin, bai kai inda yake son zuwa ba yanke jiki ya faɗi ƙasa sumamme. Da gudu security suka yo kan shi, yayin da wasu suka nufo ɗakin ɗin inda matar take. Babu ita ba labarinta. Suka ɗauke shi zuwa asibitin da yake ganin likitansa. Emergency aka yi da shi, likitoci suka rufu a kan shi suka ba shi taimakon gaggawa, wadda sai da suka kwashe awa 3 a kan shi kamin su samu numfashinsa ya daidaita. Lamarin da ya samu ‘yan gidansu hankalinsu ya tashi kenan suka zo asibiti. Halin da suka gan shi sai da suka zub da ƙwalla. Tsananin bincike aka yi domin gano matar da ya taimaka, ko jami'an tsaro suna da wani abu akan tituna suna bincike akan ababen hawa domin kama matar. Wasa-wasa sai da Aiman ya kwana 2 a kwance, ko magana baya iya yi. Abin ba ƙaramin ɗaga hankalin duk wani mai son shi ba. Daga ƙarshe kuwa na gargajiya aka yi masa, inda Allah ya sa aka dace ya fara samun sauƙi. Kamin sati 3 ya warke, sai dai baya iya cewa komai. Ba za ka ce ya jinya ba. Lokacin da aka tambaye shi abin da ya firgita shi bai ɓoye ba, ya sanar da su komai, sai da kowa ya girgiza da jin batun nan. Daga ƙarshe addu'a suka taya shi da shi akan Allah ya tsare shi a duk inda yake. Alhamdulillah, muna nan cikin littafin Ummu Aimana, littafi na biyu, babi na biyu. Wannan takaitacce kenan. Tun daga wannan lokaci Aimana ya fara wani irin mugun mafarki da wata yarinya ƙarama tana kuka a tsakiyar zakuna masu yawa, suna miƙo hannu domin su ɗauke ta, shi kuma ya miƙo wai ita kuma tana miƙo hannu akan ya taimaka mata kar zakunan nan su cinye ta. Kusan kullum sai ya mafarki da ita, sannu sannu har ta kai ga ya taimaki yarinyar nan, har soyayya ya shiga tsakanin shi da yarinyar. Kullum in ya kwanta da kalar mafarkin da zai yi Tun abin baya damun shi har ya fara ɗaga mishi hankali. Hajiya Babba ya sanarwa, addu'a ta ce ya dinga yi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sannu a hankali son yarinyar nan na mafarki ya mugun shiga zuciyar shi har ya girma girman da yake ji in dai ba ita ya aura ba to ba zai taɓa jin daɗin rayuwa ba. Ana cikin haka kullum cikin neman ta yake ko zai ganta, santa na wahalar da zuciyar shi, kuma duk sanda zai bacci sai ta zo masa a mafarki, sun sha hiransu ta masoya sannan ta tafi. Ganin haka ne yasa Ayman siyo maganin bacci ya ajiye, duk sanda kewarta ta dame shi sai ya sha kawai ya kwanta bacci domin ya ganta. Gaba ɗaya ya fice daga nutsuwar shi, burin shi ya ganta, babu abin da ke burge shi irin blue eyes ɗinta, wayo Allah, blue idanunta. Uwa uba sha'awar ta yake ji kullum ƙaruwa take a zuciyar shi, addu'a kullum yake yi domin ganin burin shi ya cika. Ganin halin da yake ciki ne mahaifin shi yanke shawaran zai masa aure ko zai samu kwanciyar hankali. Da ya tuntuɓi Ayman da zancen son yi masa aure, ya ƙi amincewa akan ba yanzu zai aure ba. Tun mahaifin shi na ɗaukar abin wasa har ya kai ga ya ɗauka da gaske, don haka sai yanke shawaran ɗaura masa aure da yarinyar takwaransa, wato sarkin Sokoto, wacce ta gama karatu amma lokacin Allah bai kawo mata mijin aure ba. Ana cikin haka kuwa yanke wannan tunani, wato ‘yar sarkin amininsa Fidda, ‘yar sarkin Sokoto. Lokacin da Ayman ya ji hukuncin da mahaifinsa ya yanke na haɗa shi aure da Fidda, har su ma sai da ya domin bai santa ba kuma baya buƙatar ya tsane ya santa, kuma ya tsane ta tun bai ganta ba. Kuka ya dinga yi da ya farfaɗo, idanun shi kamar ba soja ba, yana kuka akan mahaifin shi ya fasa aure dole haka da yake shirin yi masa. Kunnen uwar shegu sarki Abu Ayman ya yi da roƙon da Ayman ɗin yake masa. Maimakon Ayman ya ga an fasa, sai ya ga ana ta yin shirye-shirye ne. Har kuɗin gaisuwa an kai, babu abin da ake. Abin da ya ɗaga masa hankali ma irin ganin da aka yi alƙawarin da ya wa Aimana, wato hayatinsa, cewar shi mijinta ne ita kaɗai, daga ita ba ƙari har ƙarshen rayuwar shi. Mahaifinsa ne ya matsa masa akan ya je su gana da Fidda, ba shi da yadda zai, haka ya ɗauki hanyar zuwa Sokoto inda ya kai su. Sun karrama shi sosai, sai wani murnar ganin shi yake. Daga ƙarshe kuwa da aka turo masa Gimbiya Fidda domin su gaisa, tafe take cikin wani takun ƙasaita, koyan ginta na binta a baya suna riƙe da ƙasar rigarta da ke jan ƙasa, yayin da dogarai su kuma suke ta faman mata kirari. A haka suka ƙariso falon da aka sauke shi. Lokacin da ta shigo kanshi a ƙasa yake, ƙamshin turarenta da ya ji ne ya sa ya ɗago domin ganin waye. Ganin ta ta zauna ɗaya daga cikin kujerun da ke falon tana ta faman murmushi game da kashe masa ido ɗaya, a dole wai za ta ja hankalin shi ba tare da damuwar komai ba. Ayman ya kalle ta ce, "Ki je ki ce ma yayar taki ta fito mana mu gaisa, ina so zan tafi, ni ba kwana zan yi ba, bare kuma ta ɓata min lokaci a banza." Yana zancen sa tare da duba agogon hannun shi. Zancen nashi ba ƙaramin kular da Gimbiya Fidda yayi ba, wato ɗan rainin hankali, dan ya rena mata ma ita bata kai matsayin mace ba ne wadda za ta zama matarsa, sai dai yayarta. Fiska a haɗe ta ce, "Ban gane na kira maka yayata ba, guri na ka zo ko gurin yayata?" Cike da mamaki ya mai da kallon shi gare ta sannan ya ce, "Wai kina so ki ce min gurin ki aka turo ni?" Murmushi ne ya kubuce akan fuskar Gimbiya, ta ɗauka abin arziki zai faɗa, da sauri ta ce, "Eh, lokacin da na ji ko da na ji man dan ban ɗauka ni ma haka abin yake ba, yasa na san kake ta fushi. To ai ni ce Gimbiya Fidda." Ta ƙarisa zancen tare da fari da idonta kan bala'i. Wallahi da sake yanzu in banda ma ballagazanci, haba dan Allah, in banda shashanci da balagar zuci, me zaki min a gidan aure na? Ke ce wai zaki zauna matsayin matata? Uban me zaki min in na aure ki, yarinya da ke? Yana magana cikin ihu da ɗaga murya. Ido Fidda ta zaro waje tana kallon shi da mamaki. Ta daure kawai ta bashi amsa da cewa duk abin da matan aure za ta yi ko kuma duk abin da macen aure za ta iya yi wa mijinta wanda yake so zan yi maka. Daga wannan tsokakken bakin nata take magana. Oho, da wannan tsokakken bakin naki ne zaki min abin da duk ƙosassun mata suke yi a gidan aure, kina nan kamar in karya ki? Ya tambaye ta tamkar zai dake ta. Gimbiya ta fara fusata da abin da yake mata saboda ranta ya fara ɓaci. Kai, ya isa fa, ka bar raina ne. Haka zalika kuma ka bar raina allura, ita ma ƙarfe ce. Da ƙosassun matan da duk wani abu wadda suke da shi ina da shi. Kuma ina so ka sani da ƙosassun mata a gari mahaifinka ya tsallake su ya zo ce ni Gimbiya Fidda ni ce na fi dacewa da Yarima Aiman.
Saboda tsananin mamaki da takaici da baƙin ciki da suka haɗu suka dame shi, ko amsa bai bata bai fice daga falon. Ko ta kan yawa mahaifinta sallama bai ba ma ya bar masarautar zuwa masarautar su. A cikin dare ya isa Kano, don haka dole ya haƙura da son ganin mahaifinsa zuwa gari ya waye. Amma ya ƙi, ya gaza yin bacci cikin baƙin ciki da yake ciki na zaɓin da mahaifinsa ya masa. Tun daga sallar asuba Ayman ɓangaren mahaifin Shetufa ya tafi, ko gaisawa bai yi ba, kawai ya fara masa ƙorafi. Haba Abba, haba Abba, me yasa zaka min haka? Ta ya zaka rasa wadda zaka zaɓa min sai wacce wancan tsinken sakacen? Ni wallahi bana son ta ko kaɗan, ban ga abin burgewa tare da ita ba matsayinta na mace. Ita ba ma irin macen da nake so ba ne, don haka ne dai wallahi Abba a aura min wanda ta yi kawai. In aka aura min yarinyar nan kuma wallahi wallahi Abba ka ji na rantse, in ba sai an yi da na sanin aura min ita da aka yi ba. Ka yi haƙuri a matsayin maganganun da na ma matsayinka na mahaifi. Marin da ya ɗauke shi da shi ne yasa ya dawo da shi daidai. A yawan cike da mamaki ya kalli mahaifin shi, domin tun da ya zo duniya bai taɓa dungurin shi ba ma bare ya masa faɗa ko duka, yau wai har da mari. Ji yake kamar ya je ya kama ta da duka. Mahaifin shi ya katse masa tunani cikin kakkausar murya ya ce, ni sa'anka ne da zaka zo gabana kana faɗa min magana san ranka? To ita ce na ga ta dace da kai, kuma ya zama dole ka zauna da ita matuƙar ni na haife ka, tunda ita ce kake kira da tsinken sakace. Ina taka tsinken sakacen? Wawa sakarai shashasha wadda bai san abin da ya dace da shi ba. Ya ƙarisa zancen shi cikin fushi. Zuwa wannan lokacin Aiman kuka yake sosai na takaici. Zuciyar 'yan maza ta motsa, ya miƙe a fusace dubi mahaifin shi. To wallahi Abba ka sani ban taɓa maka gardama da musu ba, to ka sani a yau ko kashe ni za ka yi ba zan taɓa aurenta ba. Na faɗa maka Abba, kuma zan ƙara maimaitawa da babban murya, ba na ƙaunarta, na tsane ta, kuma muddin ka aura min ita za ka yi da na sani. Wallahi tunda har aka taɓa jikina a kanta, a yanzu ne za ka ga ƙin jini da ƙiyayya tsantsa Abba. Bai jira amsar abban nashi bai fice daga falon ɗin saboda tsananin takaici da ɓacin rai da yake ji, ya bar wurin ya bar abban nashi da matsanancin mamaki. A gefe guda kuwa ran sarki ya gama ɓaci da abin da Aiman ya masa, amma sai kawai ya shanya ɓacin ran nasa. Shi ko Aiman yana barin gurin abban nashi ya je ya haɗa kayan shi ya bar garin, ko sallama bai yi wa iyayen shi bai koma bakin aikin shi. Tafiyan Aiman ne ta ƙara tunzura mahaifin shi, wato son ganin ya aura masa Fidda, don haka tuni ya matsa aka tsaida ranar aure. Fidda amarya ce, ita take ta abubuwa, take sha abubuwa 'yan Sokoto na gyare-gyare, inda ta haɗu sosai suka haɗa ta. Tun saura sati 2 biki masarautar Sokoto ta fara shagalin biki, saɓanin masarautar Kano da ko ganin ango ba a yi ba bare su yi shagalin bikin. Wayoyin shi ma a kashe suke domin gudun kar ma a kira shi, yayin da kullum hayatinsa na zuwa tana ɗebe masa kewa, shi yasa duk ya mance da damuwar da yake ciki, inda aka ce rana ba ta ƙarya, in ji masu iya magana. Ya kasance dai a halin yau dubban jama'a ne suka shaida ɗaurin auren Aiman tare da amaryarsa Gimbiya Fidda, ɗaurin auren da aka yi shi ba tare da sanin ango ba. Gaba ɗaya bayan an gama komai, 'yan mata da dama da wata Fidda aka gama ɗaurin aure, inda aka yi duk shagali da za a yi, aka ɗauko amarya da muƙarrabanta a jirgi zuwa garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Dangin ango suka tarbe ta da wani farin ciki, duk wani abin al'ada na gidan sarauta an yi. Daga nan kuma aka kai ta gurin sarki Abu Aiman. Ga mamakinsa a mota suka same shi a zaune. Ana zuwa ya ce to ta shiga mota, babu musu ta shige mota. Tana shiga direba ya ja, basu zame ko ina ba sai airport. Suna zuwa airport komai is ready, dan haka sai kawai aka tada jirgi zuwa babban birnin tarayya Abuja, wato Abuja. Basu daɗe ba suka isa, motoci na jiran su, inda suka shige motoci aka kai su gidan Aiman, wanda bai san bidirin da ake ba saboda shi ba gwanin shiga social media bane, bare ya ji an masa aure. TV kuwa ya daina kallon ta saboda hayatinsu tana da kishi. Da yake ƙarshen sati ne, yana gida yana sharan bacci, har ɗakin shi sarki Aiman ya shigo tare da Fidda wacce sai kuka take. Suna shiga ya mata umarni da ta zauna zaman da za ta yi, sannan shi kuma ya ƙarisa gurin gadon da Aiman ke bacci. Murmushi yake, ba sai na faɗa muku abin da yake ciki ba, yana mafarkin hayatinsa ne. Girgiza shi yayi da sauri Aiman ya miƙe a fusace, ganin wani ɗan renin wayon ne zai shigo ɗakinsa ya tashe shi yana mafarkin hayatinsa. Sarab ya haɗa ido da mahaifin shi, wata kunya ta kama shi ga mamaki kuma sai su Aiman ya dokar da kanshi yayi ƙasa da ƙasa, muryarsa da ƙasa yana kallon idon Abba. Ba wani abu ba ne ya kawo ni illa amaryarka da na kawo maka, wacce aka ɗaura muku aure yau. Ga ta nan na kawo maka, in har kai ka haifu kuma ka cika tantirin ɗa, To don girman Allah ka biyo ni da gawanta gida, sai in tabbatar da ka ci kaɗa. Yana kaiwa nan ya juya gurin Fidda ya ce, ga mijinki, sai ki yi haƙuri, ki masa biyayya, aljannar ki tana nan tafin ƙafansa, na bar ki lafiya, sauran kuma ya rage gare ki matsayin ki na mace. Godiya Fidda take tana kuka. Abu Aiman ya fice daga gidan da cike da tausayinta domin ya san akwai matsala. Nan take jirgi ya ɗauke shi ya lula da muƙarrabansa zuwa Kano. Jikin Aiman gaba ɗaya ya yi sanyi game da kalmar tantiri da mahaifin shi ya kira shi da ita. Ko kallon inda take bai tashi ya fice ya kwashe kayan shi ya bar ɗaki, ran shi a ɓace. Tabbas abban shi ya gama cutar da shi tun da ya aura masa wannan skeleto ɗin. Tabbas ko tantama baya yi, ya sha alwashi sai ya mata hukunci daidai da abin da ta yadda tun da ta yadda ta aure shi. A gefe guda kuwa haka suka wuni a ɗaki, babu wanda ya je gurin ɗan uwan shi. Haka suka kasance. Fida dai ta sha kuka har ta gode wa Allah. A yanzu ne take da na sanin kin bin shawaran ƙawarta Jidda Abbas, domin sai da ta gargaɗe ta kanta kuskura kar ta kuskura ta aure Ayman tunda ya nuna ƙarara baya ƙaunarta, amma ta yi kunnen uwar shegu ta da shawarar da Jidda ta bata, bayan kuwa ta ɗauki ta ɗayan ƙawar tata wato Salmaf, inda ta nuna mata ai an sha yin irin wannan aure kuma namiji baya so, daga ƙarshe kuma ya dawo yana son ka. Tab kuwa ai kuwa ta ci kukan baƙin ciki, amma bata karaya ba, har yanzu bata sauka akan tsarin Salma ba. Tana ji a ranta sai ta canzawa Ayman ra'ayi kuma zai so ta. Shi kuwa a nashi ɓangaren, ganin da ya ji ya gaji da zama a ɗaki ne sa ya fito falo ya zauna ya kunna kallo. Ji yake gaba ɗaya ya takura a cikin gidan, don haka babu yadda zai, yana gudun kar abban shi ya mishi baki. Da ba dan kar ya mishi baki ba, wallahi da ba abin da zai hana bai sake ta ya mayar mishi da ita ba. Misalin ƙarfe 8 na dare, Fidda ta fito zuwa falo domin neman abin da za ta ci saboda yunwan da take ji. Dining ta nufa, shi ma da ƙyar ta gano inda yake. Kulolin abincin da ta gani a gurin ne wadda daga gani yanzu kuku ya gama jera su, don ko taɓawa ma babu abin da aka yi. Da sauri ta ja kujera ta zauna ta zuba abinci ta fara ci. Ta kusa cinyewa Aiman ya nufo gurin, yana ganin ta sai ji duniyar gaba ɗaya ta masa matsi da zafi, rai a ɓace ya nufe ta. Tana ganin ya nufo ta ta miƙe a tsorace tana raba idanu kaman Audu da Audu. Yana zuwa aiko bai yi wani wata wata ba, sai da ya bata gigitattun dirty slap guda biyu, mari lafiyayyu. Nan take idon shi ya sauya kala ya ce, ai kuwa lallai kam zaki sha mamaki tun da kika kuskura kika aure ni. Gimbiya ta yi baya taga taga za ta faɗi, sai da ta kai ƙasa, fitsari ne kaɗai ya rage bata yi ba. Babban magana, ai kuwa ashe fitsarin ma ya biyo kafafunta saboda tsabar zafin mari da ta je. Kasa kuka ta yi, da ido ta saka mai shi, jikinta ɓari yake kamar mazari, saboda tunda take a duniya bata taɓa sanin zafin duka ko mari ba. Babu mahalukin da ya taɓa kai hannu jikinta da sunan duka sai a yau. Dariya ne ta ƙwace wa Aiman wacce bai san lokacin da ta fito ba daga ganin fitsari ya biyo kafan yari Gimbiya Fidda. Kujera ya ja ya zauna yana kallon ta yana ta dariya har da riƙe ciki. Ta gama fitsari a jikinta ba kaɗan ba. Kan bala'i, fitsari kika yi a nan? Daga wannan mari don ubanki sai ki min fitsari? Ai kuwa lallai babu shakka. Idan na miki wani kalan marin to ina ga kashi zaki, kuma wallahi ba za ki ja mini abin kunya ba. Da kanki za ki gyara gurin nan banza, kuma wallahi ba zan sa masu aiki a gidan nan ba. Masu aikin da suke gidan nan duk sai na kore su. Za ki yi mamaki na. Allah sarki, ni kaina mai nishaɗantar da ku na yi mamaki yadda aka yi Gimbiya Fidda ta yi fitsari mai uban yawa. Kenan dama ya taru a maranta ne ta ƙi ta je ta yi ko kuma menene? Allah sarki Gimbiya, maza ki tafi ki ɗauko abin gyarawa ki gyara min wuri tun kafin ma in fara jin zarninsa. Ki yi wuri ki gyara wurin nan, idan ba haka ba kuwa in na fara dukan ki sai an ji kukan ki har gidanku. Fidda baki ya mutu sai hawaye, da ƙyar ta samu ta fice ta har ta za ta wuce ya sa ta ta dawo saboda ganin yana fitsarin na ɗiga ne daga jikin siket ɗinta. Ba za ki lalata min gida da ƙazantanki ba fa. Daga gani dama can ke ƙazamiya ce, don haka ki cire wannan abin da yake jikinki nan da kika yi fitsari a jikin shi ki ajiye, kar ya lalata min wuri, ki tafi a haka. Zaro ido ta yi domin kuwa ta tabbatar da abin da ya faɗa, in dai har abin da kunnenta suka jiyo mata shi ya faɗa, to lallai kan akwai babbar matsala.
Amma juyowa da ta yi, ganin yadda fiskansa ya sauya har yana rawa, ga idon shi da ya ja, ganin ba alamar wasa ko wargi a tattare da shi ne yasa ta gane da gaske yake yi nufin raba ta da kayan jikinta. Ai kuwa tsugunnawa ta yi har ƙasa ta fara bashi haƙuri. "Prince, don girman Allah ka taimaka ka yi haƙuri, ka bar ni da kayana a jikina. Zan gyara, zan goge, idan na ɓata zan gyara ko ina zan." Tana magana tana kuka. "Ni tunaninki zan ga wani abu a jikinki ne har ya burge ni ko ban sha'awa? Me kike da shi da zan kalla? To ki daina, ra'ayina kenan, ki tuɓe kayan nan. Idan ba haka ba wallahi in na fara dukan ki, kin ga tun yanzu ba zan taɓa gajiya ba har sai gari ya waye." Ai jiki na bari Fidda ta fara tuɓe kayan jikinta tana kuka, abin gwanin ban tausayi, amma Prince bai tausaya mata ba. Haka ta tuɓe kayanta, daga ita sai pants da brazier. Da sauri ta juya baya ta ci gaba da kuka yayin da ta kare kirjinta da hannunta. Kan uba, to shi fantin da kika bari ba dan ubanki ba za ki cire ba? Nufin ki shi ba za ki cire ba ne? Ai abin da ya fi ba ta mamaki, to wannan ba shine fitsarin yake diga jikin shi ba. Ganin hakan ne yasa nema dan Hamza na tattara ko matsayina na ce ku yi haƙuri. Nan na kawo ƙarshen babi na biyu, babi na ukun zan kawo shi in ta gama abin da take yi. Ba zan iya ganin ana wulaƙanta Gimbiya Fidda ba. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa domin ci gaba da labarin littafin Ummu Aimana, littafi na biyu, babi na uku. Kan uba, to shi fantin da kika bari don ubanki ba za ki cire ba? Ko nufin ki shi ba za ki cire ba? Shi ne ma? Ai shi yafi kowanne ma shan fitsarin. A ƙarshen babi na biyu cikin littafi na biyu inda na tafi hoto rabin lokaci kenan. To yanzu mu je zuwa a babi na uku, babi na ƙarshe. Haƙuri za ta bashi, amma ganin ya miƙe yana ƙoƙarin cire bel ɗinsa, ai bata san lokacin da ta cire fantin nan ta yi hurgi da shi ba, tsabar gigita har da breziyan sai da ta cire. Ta tsaya a gaban, ya tsaya a gabanta tana ta kirma da ɓari. Wani uwar dariya ne da ƙwace masa, wacce ya yi iya dariya yinsa da domin ganin ya shanye ta tun da Fidda ta fara cire kayan nan, amma abin ya ci tura dan dariya ko magana kasa, sai dariya da yake nuna da yake yi yana nuna ta. A lokacin Fidda ta gane Aiman yana dariya ne domin tozarci, dama ya sa ta ta tuɓe ne domin tozarta ta, shi yasa ya ce ta tuɓe a gaban shi. Da gudu ta ruga ɗakin da Abba ya kai ta ɗazu, kulle ƙofa ta yi ta faɗa kan gado ta yi ta risgar kuka. Shi kuwa a gudun Fidda ma dariya ya ƙara bashi, wadda dalilin dariyan ne har sai da ya faɗi a cikin fitsarin ma bai sani ba. Babban magana, ai jin danshin fitsari da ya a jikin shi ne ya katse dariyan da yake yi. Nan take ɓata rai ya nufi ɗakin da take, yayin da ita kuma tana kuka kawai wayanta ta shiga ƙara. Dubawa da za ta yi ta ga kiran, ta ga mai kiran Salma JB Lagos. Sunan da ta gani, da sauri ta share hawayenta ta ɗaga waya. Ko me za su tattauna da aminiyar tata, ni dai ban sani ba. "Hello ƙawata, kamar dama kin san neman ki nake yi." Fidda ta faɗi haka cike da damuwa. Daga can ɓangaren Salma ta ce, "Amarya da damuwa? Ko dai Prince ya kashe boss ne?" Tana magana cikin dariya. Ai wallahi wannan ya fi ƙarfin kashe boss, har ma da actor ɗin duk ya kashe. Kai miki ƙarshen zance ma kowa ya kashe a fim ɗin har da actor. Ta kai magananta cikin kuka. Hankalin Salma ya mugun tashi matuƙa, a gegece take tambayar ta abin da ya faru. Da ƙyar ta samu Fidda ta mata bayanin komai. Wani uwar shewa Salma ta yi gami da kwashewa da dariya, daga bisani ta ce, "Tir wallahi, wallahi kin ban kunya, yanzu har wani wulakanci ɗa namiji zai miki baki rama ba, wallahi kin ban kunya. To bara ki ji in gaya miki, ko da wasa in kika nuna kina jin tsoron shi, da zaran ya fara dukan ki to kin shi kenan. Wallahi yana fara dukan ki ki je ke ma kirama, in ya gagara ma wallahi kina samun dama ki riƙe gaban shi. In kika riƙe tsab zai daina, zai fara baki haƙuri. Ƙawata kenan. Me aka yi aka yi Prince da har zaki sake yana dukan ki kina kuka? Kuma tunda shi yasa kika yi fitsari kuma kika yi tsirara, kar ki sake ki sa kaya daga nan zuwa shekara. Inda kansa ya same ki sai inda ya same shi ya ce ki sa, kuma ko uban waye ya zo gidan ki fito a haka ko tsirara ne, wallahi za ki sha mamakin me zai bi baya." Tunda Salma ta fara mata huɗu ba Fidda take dariya, duk da bata yi mamaki ba, dan Salma ba ta tsoron kuwa, duk wanda ya mata za ta rama, hakan kuwa take. Godiya Fidda ta yi wa Salma sannan ta kashe wayar ta. Hakan yayi daidai da ƙarisowar Prince ƙofar ɗaki. Buga ƙofa ya shiga da zafin rai yana kiran sunanta.
Ke, don ubanki ba za ki fito ki buɗe ba ne? Ki fito ki gyara can wurin. Gashi kin sa fitsarin na ya ɓata min kaya ko? To wallahi in baki fito ba ko ni da ke ba zan gyara ba. Idan za ka shekara a haka ba zan gyara ba. An gaya maka ne baiwar gidanku ce? To uban waye ce ma kamin marin da zai sani na yi fitsarin? To wallahi sai dai ka gyara wurin nan, ni ba zan gyara ba, mugu azzalumi kawai, cewar Gimbiya Fidda da ke cikin ɗaki. Nan take ran Ayman ya ƙara ɓaci, zuciyar shi na ta farfasa saboda baƙin ciki. Dukan ƙofar nan da ya da ƙarfi, amma ƙofa ta ƙi buɗuwa saboda yadda ƙofar take. In har kin isa to ki buɗe ƙofar nan don ubanki, in kin haifu ki buɗe ki gani. Zan gaya miki uban da ya dace na uban da ya sa na mare ki. Ba musu ta zo ta buɗe ƙofar, yana shiga ta kama gaban shi da hannu iya ƙarfinta. Ai ƙaran da ya saka sannan jikin shi ya kama rawa, ko motsi ya gagara yi saboda zafin da yake ji. Rufe ido kawai ta yi yayin da shi ma yake jin abin da yake ji. Ya fara bata haƙuri. Dariya Fidda ta yi ganin ta ci nasara. Shawarar da Salma ta bata: daga yau sai yau, ko da wasa idan ka yi yunƙurin duka na, wallahi kaciya zan ƙara maka a gidan nan. Ai ba baiwarka bace ni da zaka zo kana azabtar da ni. Gyaɗa kai Aman yayi alamar ya gamsu ya ji abin da ta ce, sannan ta sake shi. Kamin ta sake sai da ta tsura shi waje ta rufe kofanta. Ko motsi bai yi ba haka sai da ya samu nutsuwa sannan, inda ita kuma ta shige toilet ta wanka, ta fito da tawul, bata sa kaya ba kuwa, ta haye gado ta yi kwanciyarta da bargo. Da ƙyar Aiman ya samu ya nutsu, ya fice daga ɗakin ya nufi nashi. Har ya kwanta yana tunanin fitsarin da yana ya kwanta ya tuna fitsarin da ke wurin, ya je ya gyara gurin, ya dawo ya wanka ya kwanta. Anya Fidda ta ci bulus kuwa? To wai ma wace irin yanayi ne za a yi? Wai wace irin sura ce da Fidda da ya sa Aiman ke mata dariya kam? To ni ma dai ban sani ba. Fidda kuwa, ko dai in ce muku model, fara ce sosai, ba ta da tsayi amma ba gajera ba ce, tana da yalwataccen dogon gashi a kanta baƙi mai ƙyalli, tana da idanu masu haske game da girma wadda ya dace da kyakkyawan dogon fuskanta mai ɗauke da dogon hanci mai kyan tsari. Bakinta ƙarami ne mai kyau, yayin da ƙirjinta kuma suke cike fam da dukiyar shanu. Cikinta zuwa maranta a shafe yake sosai, yayin da ƙugunta yake buɗe daga ƙasa, wato Coca-Cola shape. In tana tafiya jikinta babu inda baya rawa kamar wata tarwaɗa. Gimbiya Fidda kenan. Shi kuwa Aiman ba komai yake wa dariya ba sai shafewar cikin nan nata, wadda shi a nashi ganin wai ba haka mace ya kamata ta zama ba, saboda kullum konsida yake da hayatinsa wacce take yarinya yarinya ce ita, amma yana mata kallon babbar mace. To wannan fa dalilin shi kenan. Attention. To shi kenan, alhamdulillah, muna nan a cikin littafin Ummu Aimana, littafi na biyu, babi na ƙarshe, babi na uku kenan. Masu sauraro, har yanzu fa muna cikin labarin Aimana ne tun kamin ya haɗu da su Ummu Aimana. So don haka ku daina ruɗewa, mun kusa mu dawo ci gaba da labarin. Na san dai ba ku manta ba, dama muna cikin labarin Aiman ne, wane ne shi da kuma sanin ina yake. To da Allah ku yi min uzuri na rashin ganin dawowa da ba mu yi da mu ba, yanayi ne, don haka abubuwa ne suka sha kaina. Na fi karkata a ɗaya ɓangaren ɗin ne, shi yasa kuka gani, amma yanzu ina ƙoƙarin wajen ganin na ƙarisa muku shi. Don haka nake cewa mu je zuwa, Allah ya sa mu dace. Aiman kwana yayi bai yi bacci ba saboda baƙin cikin Fidda, kuma ba komai yasa ya gyara wurin da ta yi fitsari ba sai gudun abin kunya, amma da ba zai gyara ba. Ana cikin haka babu abin da ya yaba a jikin Aiman mamaki irin kamar yadda aka yi ta yi sa'a da nasarar tafke gaban shi haka a ranar da aka kawo ta taɓe, kuma take yawo tsirara a gaban shi ba tare da ta ji kunya ba, wadda shi wai a ganin shi tabbas fidda yar duniya ce, don in dai ba su ba, babu amarya da za ta iya yin hakan a darenta na farko. Haka ya kwana da wannan tunani game da neman mafita. Ko ita kuwa a nata ɓangaren bacci ta hadda min share ba tare da damuwar komai ba. Washe gari da asuba Fidda wardrobe ɗin shi ta buɗe, ta ɗauki dogon rigan shi ta sa ta yi sallah. Tana idarwa ta cire rigan ta mayar ta koma bacci. Bata farka ba sai da gari ya waye. Ta yi wanka, ta ja handbag ɗinta, ta ɗauko kayan kwalliya ta yi. Tana zaune dai har yanzu tsiraran nan nata. Bayan ta gama tsantsar kwalliya ne ta mayar da komai, ta fice daga ɗakin tumbur tumbur abinta. Mazaunan nan nata sai juyawa suke. A daidai lokacin da Aiman yake zaune a falo da abokinsa Faisal wadda ya kawo mishi ziyara.
Suna hira, jin motsin tahowa ne yasa Aiman ya mai da hankalin shi hanyar da ya ji motsi. Shi kuwa Faisal hankalin shi na kan TV, ko motsin bai ji ba. Fidda ya hanga tafe tana ta rangwadar da kai, za ka rantse da Allah cikin kaya take. Tsallen da Aiman ya yi kenan daga inda yake dura a gabanta. Me sauraro, kuna ji dai inda ake. Menene kenan? Ai kuwa yana isa wurinta, bai yi wata wata bai sure ta da gudu ya mai da ita ɗaki. Har ga Allah Fidda bata ga Faisal ba, amma lokacin da Aiman ya fara faɗa, mutsukewa ta yi tare da bashi amsa da cewa, "Malam, ka ishe ni fa, malam, ka fa ishe ni. Ina abin yake da har za ka yi kishi wani ya ganni tsirara? To bara ka ji in gaya maka, da kake gani na a nan ɗin nan zina nake kamar da kaya a jikina, don haka ka bar ni na je mu gaisa kawai." Ta fara yunkurin kwacewa daga riƙon da ya mata ne. "Haba Silinda, wai baki da hankali ne da zaki fita tsirara? Wannan ai tozarta ne kike sanyi. Yanzu idan wani ya ganki haka fa? Da Allah please ki sa kaya mu je ku gaisa din." "Ai ni duk abin da zai tozarta ka ko ya saka kunya a idon duniya shi zan yi, kuma kaya kan ba zan saka ba. Silinda da kake faɗa kuwa wallahi ƙarya ne, ka dube ni da kyau ka gani, full option nake." Tana kaiwa nan kuwa ta girgiza mazaunanta suka wani juyi da kyau, ta sake juyowa ta girgiza ƙirjinta. Wani irin yanayi ne da Aiman ya faɗa, wani irin yanayi da ya ji wadda ko a farkon ganin ta tsirara ma bai ji wannan ba. Ya bi ta da kallo da ido tana jujjuya duk waɗannan wurare na jikinta. Da ƙyar ya rufe ya fauke idanun shi, ya kamo ta ya zaunar da ita daga kan akan gadon, sannan ya zauna ya ɗora hannun shi kan cinyarta, ya kamo hannunta ya fara magana. "In kika fita a haka mutuncinki zai zube, kuma mutuncin masarautar ku zai zube, mutuncin masarautar mu zai zube. Kin ga kenan da ni da ke da masarautar mu duk mutuncin su zai zube. Ki sa kayanki." Wani uban harara da ta doka mishi sannan ta ce, "Ba zan saka kaya ba." Ta ƙarisa zancenta tare da yin fari da ido. Aiman ganin da gaske take yi ne yasa ya miƙe ya ɗauki wasu riga da wando daga cikin kayansa ya fara sa mata, kuma bata ƙi yarda ba. Ta tsaya tsab ya sa mata ya shirya ta. Komawa gefe yana kallon ta. Tabbas a yanzu ne ya fahimci Fidda mace ce mai kyau na nuna wa sa'a kuma aboki, amma kuwa ko yaya ganin akasin hakan yake mata. Sai wani juyi take tana ta wani gantsarewa, ita wai haɗaɗɗiya. Hular shi ta cire ta kanshi sannan ta ja shi zuwa falo inda Faisal ke jiran shi. Mamaki ne ya kama Faisal ganin Aiman ya ruga da gudu, wadda bai ma san dalilin da yasa ya gudun ba, shi yasa ya zauna ya dawo ya tambaye shi abin da ya faru. Lallai kan abin na yi ne. Muna nan a cikin littafin Ummu Aimana, littafi na biyu, babi na ƙarshe, inda kuma shafin ƙarshe kenan. Lokacin da suka fito falo, Faisal ba ƙaramin mamaki ya ba, domin shi ya ɗauka neman mata neman mata ya fara bin su kawai yayi da ido har suka samu guri suka zauna. Aiman ne wannan takaitacce kenan. Aiman kuma sai kare Fidda yake, baya son Faisal ya ganta, kada haƙurin Faisal ya ƙare. Ya tambaya da cewar, "A'a Aiman, ban gane ba fa, wannan wace ce?" Dariya Aiman ya sannan ya ce, "Fidda kenan, ya ga sarkin Sokoto, matar da mahaifina ya aura min ba tare da sani na ba. It means ita ce dai uwar gida. Wallahi sai yanzu na gane ta, da yake social media kawai na taɓa ganin ta, but me yasa ba a gayyace mu ba?" In ji Faisal wanda yake magana yana dariya. "Kai kenan abokin ango, kana korafi ba a gayyace ka ba, bare ni kaina ango da ina bacci aka farkawa kawai ne aka miƙo mini ita." Dariya suka yi shi da Faisal ɗin, yayin da Fidda ta cika fam dan takaici. Gaishe ta Faisal kawai yake, amma ko kallo bai ishe ta ba, illa mamaki da tsaki da ta yi ta bar gurin. Jikinsa ne ya sanyi, amma Aiman ya ƙarfafa masa gwiwa ta hanyar bashi labarin abin da ke tsakaninsu, wato haɗa su aka yi, shi yasa ta ji haushi. Faisal bai jima ba ya bar gidan. Aiman kuwa inda ya masa rakiya ƙofar gida, gurin Fidda ya koma, wacce ya same ta tana riƙe da ƙugu sai girgiza take, daga gani ka san bala'i take ji da shi. Yanzu saboda rashin mutunci shine har da faɗa masa haɗa mu aka yi, ba kai ka ganni ka ce kana so na ba ko? To ƙarya na yi kenan, ba haɗa mu aka yi ba, ko kuma dama na taɓa ce miki ina son ki ne? Da bakin ki kin ce abba na ne ya ga kin dace ya zaɓa mini ke. Ya ƙarisa zancen yana dariya. Ita takaici take ji, ta rasa me za ta yi mishi ma, kawai ta rama sai ta rushe da kuka. Ƙaran wayar Aiman ne ta katse ta. Aiman ya ɗauka, "Ranka shi daɗe, an tashi lafiya?" "Lafiya." Hakan ne yasa ta gane da abba ne yake wayar. "Gobe ku taho Kano saboda za a yi taron bikin ku, dangin Fidda ma tuni suna nan, saura ka ki tahowa tantiri."
Abin da sarki ya faɗa kenan ya kashe wayan shi. Ran Aiman ya yi mugun ɓaci gami da wannan sabon suna da mahaifin shi ke kiran shi da shi. Haka na nufin har yanzu ma da ya ɗaura masa Fiddan bai daina fushi da shi ba kenan. Jiki a sanye ya miƙe fice daga ɗakin. Ita ma jikinta ya sanyi, tausayinsa ne ya kama ta. Tabbas ta san saboda ita ne suke samun saɓani da mahaifin shi, a dalilinta ne. Miƙewa ta yi ta bi bayan shi. Lokacin da ta shiga ɗaki yana tsaye, ta same shi ta dafa kafaɗar shi. Ya juyo kalle ta, "Don Allah ka yi haƙuri, na san ni ce silar faruwar komai a tare da kai, kuma zai zo ya wuce. Ka yi haƙuri don Allah, ni ce silar da har ka samu matsala da iyayenka, ka yi haƙuri." Ta ƙarasa zancenta cike da kuka. Tausayi ya kama shi, bai san lokacin da ya jawo ta ya rungume ta ba. Rungume ta ya kam, ita ma ta rungume shi. Sannu a hankali ya tsinto bakinsa cikin na Fidda yana kissing ɗinta. Gaba ɗaya ya gama birkita mata tunani, setinta ya gama wargajewa, ta fara mayar mishi da martani. Haka fa abun ku zama wani irin yanayi. Abin mamaki sai ya ci gaba da wani irin yanayi. Ai kuwa ban aune ba sai na hango su sun zube kan gado. Anya Aiman ne kuwa, ko dai mafarki nake ne? Hankalin Aiman ya bar jikin shi, wasa gaske kuwa yake abubuwa. Duk wani wuri na jikinta na tsotsa ya tsotsa, na shafa ya shafa. Kai, abin dai ba za a ce komai ba tun daga lokacin da ya raba ta da kayan jikinta, wadda hakan ne ya dawo da Fidda duniyar da ta tafi a da. Da sauri ta riƙe hannun shi ta fara bashi haƙuri, amma ina, wadda ya nisa aka ce baya jin kira. Kuka Fidda ta fara yi, wadda kuwa kamar Aiman bai san ma tana yi ba. Sai da ya raba ta da kayan jikinta gaba ɗaya ya fara karanta addu'ar saduwa da iyali. Lokacin da ya gama karanta addu'ar saduwa da iyali ko Fidda ido ya raina fata, kamar kuma wanda aka tsikare shi da allura. Sai ya miƙe ya yi gefen gadon, kallo ta bi shi da shi tare da ƙare mai kallo. Daga bisani ta sauka daga gadon, ta ɗebi kayanta ta sa, ko tsaya ba ta yi ta sa ba ma, kawai ta gudu ta shige ɗaki tana yi wa Allah godiya da ya kuɓutar da ita daga azabar first night. Tana shiga ɗaki ta mai da ƙofa ta rufe har ma da saki. Ta je ta yi wanka, ta zo ta hau gado tana tuno abin da ya wakana tsakaninta da Aiman. Duk inda hannun shi ya taɓa na jikinta sai take ji kamar a yanzu yake taɓawa. Nan take ta rungume filo tana dariya, bacci ya awon gaba da ita, inda ni kuma nake cewa alhamdulillah. To alhamdulillah, alhamdulillah, duka duka a nan zan dakata a littafi na biyu. Littafin nan dai sai dai ku yi haƙuri mu je zuwa cikin littafi na uku wadda tare suke da ɗan uwan shi. Sai dai kawai in ce ku nema ku sha labari kawai don jin yadda za ta kaya a labarin Aimana.